Wish I could speak English fluently like you.
Don't mind. Don't mind. Don't mind, Abdul. Practice makes perfect. Let's practice together. Lunch break. Taslim encourage Abdul to speak English with her. Come on, Abdul. Let's have a conversation in English.
Okay, how's your day?
It is going great. Thanks for asking your thoughts.
Today we will have a debate between teacher and the doctor who are more better in the society.
Abdul pin on zero, but Taslim more better. You can do it, Abdul. Just relax and express yourself. Abdul surprised himself by speaking fluently and confidently.
Okay. Wow, Abdul, your confidence and fluency have improved significantly.
We must protect our teachers. It is our responsibility.
Speaking up and believing in yourself.
Now, I want each of you to stand up and share your dreams with the group.
My name is Karimatu Isa Zakaria. I want to be a doctor. I want to help people and making difference in life.
My name is Khadija Isaac Ahmed. I want to be a scientist. I want to discover new things and make the world a better.
Fatima, I'm still struggling with mathematics. Anyone will help me study?
I had be happy to help. When do you need help?
How about after school today?
I can tell you too. I have got something to share.
Sound good to me. I am free after school. What about you, Fatima?
I am busy with English activities, but thanks for offering.
Teacher. So, Farouk, how was your project on Mahad Abdullahi College of Quran Study Kurna on 20 years anniversary celebration of 2025 coming along?
It is going well. I have learned a lot about our Islam culture. Maybe I can share some interesting program facts with you guys and other colleagues, such as our national school anthem, national anthem, Muqarrara Sharia, and the debate.
Welcome to the Mahad Abdullahi College of Quran Studies, Kurna. It's a motivational drama that explores the theme of self, discovering career, aspiration and determination. Meanwhile, encourage viewers to reflect on their own aspiration, identify your strength, and work toward achieving their goals. I hope this drama inspires audience to build on them self of self for excellence, making it a motivational and uplifting of brains. Wonderful of Mahad Abdullahi College of Quran Studies, Kurna. Congratulations of 20 years anniversary. Wishing you a fantastic stay ahead.
Here, fearlessly and confidently to support the motion that say doctor are better than teacher. Due to the following reason. Point number one, to begin with, a doctor is a person who can eliminate and any treatment of discomfort that providing us with any medical assistance we may need to stay alive. A doctor of life of individual, whereas teachers only teaching what any ordinary person
Ladies and gentlemen, good day to you all. My name is Aminata Awal Abdul Karim. I am here to support the motion that teachers are better than doctors. How to say doctors are better than teachers? It is very simple to understand for my fellow reason. Who are teachers? Who is teachers? Teachers are people who just educate, guiding knowledge. They help students gain knowledge, develop skill, character. They help students gain knowledge. Teachers are greater advantage to the community than doctors. Simply because they impart everyone with knowledge. If not because of them, even the doctors themselves will not be who they are today. Point number one, doctors are trained by teachers. Without teachers, there will be no doctors. Every doctor was once a student guided by a teacher. Point number two, teachers build the foundation of every profession, not only doctors, but engineers, lawyers, and even presidents all start their journey with a teacher. Point number three, teachers shape the mind, not just the body. When doctors heal the body, teachers develop the mind, character, and the thinking of people. I hope all will consider that teachers are better than doctors in our community general.
Mr. Chairman, sir, panel of judge, actor timekeeper, my co-debaters, and audience, ladies and gentlemen, my eternal gratitude to my teachers, as well as you, my fellow students. Good day to you all. My name is Abdurrahman Muhammad Haruna. I am here to support the motion which say a doctor is better than teacher with my following reason. Firstly, a doctor save life directly. Life is the most valuable asset, no matter what blessing a person has. Education, wealthy, or status, they are useless without good health. A doctor has the ability to save the life within a minute, such as during childbirth, accident, or heart attack. This power to preserve the life makes the doctor a failure of human survival. Point number two, in addition to that, my question for you is, are people should be alive without healthy? No, people will never be alive without healthy, but people will be alive forever and ever without education. Point number three, furthermore, according to Barack Obama, the former president of America, he said, a doctor is also a teacher in a field of health.
My co-debaters, leaders, and gentlemen, good morning. Nafiu Hassan Yahya is my name. I stand before you today confidently supporting the motion that a teacher is greater than a doctor. While both professions are undeniably important, the role of the teacher lays the very foundation upon which every other profession, including that a doctor, is built. First and foremost, teacher create doctors. There will be no doctor, there will be no teacher, there will be no doctor. Doctor do not simply appear with medical knowledge, they are taught, trained and mentored by the teacher from early childhood through medical school. It is a teacher who balance the seed of curiosity, who balance the seed of curiosity, discipline and knowledge. They are taught. Secondly, teacher shape society. Teacher do more than just pass of fact. They are moral characters, instill values and help people might discover their potential. It is a teacher, a single great teacher, responsible leaders, innovators, and citizens. Doctor may serve, doctor may heal individual, but a teacher builds society. Secondly, or finally, the reach of the teacher goes beyond the physical. Okay, let me conclusion. I'm not here to diminish the importance of doctor. They are heroes in our right. But if you compare, the teacher stand above because the teacher stand above. But a teacher, a doctor may heal individual, but a teacher build society. Let me stop here. Thank you.
Timekeeper, my co-debaters, ladies and gentlemen, good day to you all. Khadija Yahya is my name. I'm here supporting opposing the motion about teacher is better than doctor. No, no, no. Doctor is an intellectual and practical activities to make perfect reality physically.
Doctor was under emergency to make saving our life of people, to make a rain, cold, night, evening. Doctor was be a work to people, our life of people, organization of people. Let me stop here because of time.
My timekeeper, cohort betters, my fellow students, distinguished ladies and gentlemen, good day to you all. Fatima Lawan Ayuba is my name. I am a motion who says that teacher is more better than doctor. Yes, firstly, who is teacher? A teacher is a person who helps others acquire knowledge, competencies or values. Secondly, teacher can profoundly impact students' academic success, personal growth, and lifelong learning. Thirdly, teacher are very, very important to contribute to society, parents and the students. Serve as role model. Okay, let me stop here because the importance of teacher is no limit. Thank you, my listening view.
And there is the end. And with this, we come to the end of our reason. And I hope we did not give unhappy to the heart of everyone. Many thanks to you. Goodbye.
So this program ce title yana da ɓangare biyu. We have two sections. Section na farko, finger abacus, lissafi za mu yi da hannu a cikin sauri. Sai kuma section na biyu, wanda shine oral mental arithmetics, wanda kuma da ƙwaƙwalwa za a yi shi direct. Instructions ɗin shine, the moment muka gama karanta lissafi, you have 5 seconds to provide answer. You have 5 seconds to provide answer. So duk wanda ya ba da ansa sama da haka ya faɗi, kuma idan ansa ba ta daidai ba ma haka. To kai tsaye za mu shiga ciki. Are you ready? Are you ready? Okay. Question one. Question one. Are you ready? Okay, let's go. 55 plus 11 plus 12 minus 66 plus 35 plus 52 minus 64 plus 11 plus 52. Answer. The correct answer is 98. Okay, so question two. 47 plus 52 minus 64 minus 25 plus 53 plus 26 minus 77 plus 25 and plus 12. Answer. The correct answer is 49. Okay, let's go to number three. 8 minus 6 plus 3 plus 20 plus 70 minus 45 plus 33 plus 16 and minus 55. The correct answer is supposed to be 44.
Kun ga, ku riƙa ɗaga hannayen mutane su riƙa gani. Kun ji ko? Ku riƙa ɗaga hannayen mutane su gani. Yawwa.
Okay.
Hannayen in za ku amsa.
Let's go to the next question. 50 plus 34 plus 10 minus 24 plus 15 minus 75 plus 80 minus 40 plus 19 and minus 12. Answer. The correct answer is 57. 57 is the correct answer. Yeah, you are out. 1 minus 11 plus 75 minus 35 plus 24 plus 15 and minus 21. The correct answer is 79.
Taso daga nan, taso.
The correct answer is 79.
Dawo daga nan, dawo daga nan.
Da wannan ɓangare wanda Shi ne finger abacus. Mutum uku ga su nan, su ne suka yi nasara a wannan zagayen. To saura kuma, to shi ke na tafa musu. Saura kuma section na ƙarshe, which is oral mental arithmetics. A nan kuma muna da question 10. So are we ready? Are you ready? Please, malamai, a ɗan question number 1. 61 plus 12 plus 25 minus 92 plus 13 plus 20 minus 35 plus 55 plus 20 minus 79 plus 9 minus 8 plus 2 and plus 5. Answer. The correct answer is 8. Again. Question 2. 73 plus 25 minus 82 plus 31 plus 51 minus 63 plus 52 plus 11 minus 23 minus 75 plus 6 plus 3 minus 7 and plus 2. Answer. The correct answer is 4. Okay. What do you have? Please, let me see.
Wannan ba su dawo ba?
What do you have? What do you have?
Ƙara faɗuwa? Awo, an faɗin ne.
Excuse me. Let me zero your abacus, please. Let me come back. 84 plus 15 minus 99 plus 52 plus 12 plus 15 minus 24 plus 44 minus 36 minus 63 plus 2 plus 7 and minus 4. The correct answer is 5. So I think we have the winner.
Ba ita Hawwa'u.
Yes, you are out. I think we have the winner in the name of Hawwa'u. Hawwa'u Abdullahi Salis is the winner. Ita ce ta yi nasara a wannan lissafi cikin sauri. A nan kuma muka shige, muka kawo ƙarshen program ɗin. Assalamu alaikum warahmatullah.
ابتكر، مبتكر.
الإجابة صحيحة. المجموعة باء.
السؤال الخامس.
الخامس. على كم حالة يبنى فعل الأمر؟
يبنى على أربعة. أول بنائه على السكون، أو على الفتح، أو على حذف العلة، ثم على حذف النون.
صح. المجموعة الثالثة.
السؤال السادس.
السادس. صغر الأسماء الآتية: زينبات، 17، صغير.
زينبات، زوينبات. صغير، صغير. 17، 17، 17.
الإجابة صحيحة.
السؤال الخامس.
السؤال الخامس أجبنا عنه.
السؤال الرابع.
السؤال الرابع: كيف يصاغ اسم المفعول من اشمأز، تعمد، استخرج؟
اشمأز، مشمئز، متعمد، تعمد، متعمد، انتسب، منتسب. متعمد.
الإجابة خاطئة.
السؤال العاشر.
السؤال العاشر. السؤال العاشر: كم أحوال إعراب المضارع؟
أحوال إعراب المضارع ثلاثة: الرفع والنصب والجزم.
صح.
السؤال التاسع.
السؤال التاسع: ما هي شروط التصغير؟
شروط التصغير أربعة: أن يكون اسما، أن يكون معربا، أن يكون ما يراد تصغيره غير مصغر فلا يصغر مثل حميد ودريد، أن يكون الاسم قابلا للتصغير فلا يصغر لفظ الجلالة على ملائكته
الثاني.
السؤال الثاني: كيف يعرب المثنى؟
يرفع بالألف وينصب ويجر بالياء.
صح.
السؤال 11.
السؤال 11: اذكر أوزان الثلاثي المزيد بثلاثة أحرف.
استفعل، افعوعل، افعول، افعال.
صحيح.
السؤال 12.
ما مصادر الأفعال الآتية؟ اكفهر، أشعل، تدهرج.
إشعال، اكفهر، اكحمر، أشعل، إشعال، تدرج، ترجرج، ترجوج.
إجابة الثالثة خاطئة.
11.
11 أجبنا عنها.
سبعة.
السابع، السؤال السابع. السؤال السابع يقول: هاتي أوزان الثلاثي المزيد بحرفين.
استفعل.
انفعل، افتعل، تفاعل، تفعل.
هناك واحد.
انفعل، افتعل، افعل، تفاعل، تفعل.
صحيح.
السؤال 15.
السؤال 15. نعم، اذكر أفعال اليقين.
رأى، علم، درى، تعلم، ألفى، وجد.
جيد.
السؤال 10.
السؤال العاشر. السؤال العاشر أجبتم عنها.
الثالث عشر.
13. نعم، اذكر الأفعال الصحيحة والمعتلة بأقسامها.
ينقسم الفعل الصحيح إلى ثلاثة أقسام: سالم، مهموز، مضاعف. ينقسم الفعل المعتل إلى خمسة أقسام، مثال: أجوف، ناقص، اللفيف المفروق، اللفيف المقرون.
جيد. نعم، أجيبت. غير.
19.
19. نعم، أسند الفعل يصد إلى ضمائر الرفع البارزة.
يصدان، يصدون، يصدون، تصدين.
هناك واحد خطأ. كرر.
يصدان، يصدون، يصدون، تصدين، يصدون.
ممتاز.
السؤال السادس.
السؤال السادس. السؤال السادس. السؤال السادس يقول، أجيب.
السؤال الثاني.
السؤال الثاني.
ثالث.
نعم، أجيبت أيضا. لا، اذكر المفعولات الخمسة.
المفعول به، المفعول المطلق، المفعول لأجله، المفعول فيه، المفعول معه.
جيد.
السؤال الرابع.
السؤال الرابع لقد أجيبت.
13.
13 أجيب أيضا.
20.
سؤال 20. نعم، يقول: المعارف سبعة، اذكرها.
إذا كان.
العلم، المعرف بأل، المعرف بالإضافة، اسم الإشارة، اسم الموصول، المعرف، المنادى، الضمائر.
جيد. 10.
نعم، لقد أجيب عنه.
16.
16. ما هي حروف النصب؟
هل، لن، إذن، كي، لام التعليل، لام الجمع، أو، قد، فاء السببية، واو المعية.
جيد. أجيب عنه. نعم. أصنف فعل الأمر مد إلى ضمائر الرفع البارزة.
مدا، مدوا، مددنا، مدي.
جيد.
السؤال 11.
السؤال 11. نعم، لقد أجيب.
السؤال 26.
السؤال 26 غير موجود بتاتا. 26.
15.
15. أجيب.
14.
14. ما هي مصادر الأفعال الآتية؟ اتلوذ، انشرح، احرنجم.
إهرنجم، إهرنجم، انشرح، انشراح.
اتلوذ.
اتلوذ.
صحيح.
16.
13 أجيب عنه.
اثنى.
12.
اثنى.
السؤال الثاني. السؤال الثاني أجيب عنه. غير.
12.
12. يقول للاستثناء أدوات، اذكرها. أدوات الاستثناء.
Kai ka ɗauka.
إذا كان المستثنى منه مذكورا والكلام منفي.
18. عرف النصب.
النصب هو إعلاء الياء المشددة آخر الاسم مكسورة ما قبلها للدلالة على نصبه شيء إلى آخر.
زين. الثلاثي المزيد بحرف واحد.
استفعل، افعول، افعول،
واحد. انتهى. لا، انتهى. هؤلاء رسبوا فيه. غير. نعم، السؤال الأخير هو ما تبقى.
Majmu'atu ba, ku tashi. Su ne wanda suka samu maki na daraja ta biyu, sai kuma majmu'atu A wanda suka samu maki a daraja ta uku. Allah ya sanya muku albarka baki ɗaya.
Jakadiya, ina so a min iso wajen sarki.
Allah ya taimaki malam, an gama. Allah ya taimaki sarki. Ka daɗe da ranka, ka daɗe da wanda ranka yake so. Sarki mai dokin kara, sarki mai cikakken iko, sarki mai sarauta ta alfarma, sarkin gundumar Mankara. Babban gari mai ɗauke da malamai mutafanninai.
Jakadiya, me ke tafe da ke?
Malam gobe ma rana ce yake a bakin fada, yake so a yi masa iso.
Jakadiya kenan. Ai malam mai gobe ma rana ce. Malam mai gobe ma rana ce. Ba shi da shamaki a wannan fada. Ce masa ya shigo kansa tsaye.
An gama, ranka ya daɗe.
Ke jakadiya, na so a ce da na kasance jinin sarauta, ai da na gwangwaje ki da shiga ta alfarma. Sai na miki kyauta alkyabba fa, amma yanzu ma za ki sha. Kuma Allah ya miki albarka, jakadiya.
مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون إلا الله.
Assalamu alaikum. Salam. Sarki mai alfarma, mai doka da oda, wanda in ya yanke hukunci ba wanda ya isa ɗaukaka ƙara.
Malam mai ta annabi, ai mun tsaya tsayin daka bisa abin da kuka ɗora mu a kai. Nemi duk inda ya maka a fadar nan ka zauna. Jakadiya za ta kawo ma kayan lambu masu zaƙi irin su kankana, lemo da kuma ruwan lemo mai daɗi.
Godiya nake, mai martaba. Sai dai duk wannan abubuwa da ka lissafa akwai su a gonakin talakawanka? Zan so na ci kalan na gonakin shugabanninmu.
Malam kenan, kana nufin ka ce baka san me wannan a gabana ba? Direba ce ba.
Ranka ya daɗe, na santa, sai dai ban san ɗanɗanonsa ba. Da Allah zai azurta ni da guda ɗaya, da na faɗakar da mutane kalan nashi ɗanɗanon.
Babban malami kenan. Duk da kasancewarsa mallakin sarki ne, za ka iya ɗaukar guda ɗaya, kai ma ka ɗan taɓa.
Godiya nake, ranka ya daɗe. Godiya nake, ranka ya daɗe. Ka san ko Allah ya ce wa ilahukumu ilahun wahid. Ai na so na baka wani labarin. Na so na baka kissan ta sahibi da sahibi, inda Allah yake cewa sani yasnaini iz huma fil gar.
Wannan ishara ce da take nuna biyu kake buƙata. To ɗauki.
Ya gano ni. Mai sarauta ya gano ni. Gaskiya ne. Godiya nake, ranka ya daɗe. Kuwa a cikin abin da na zo ma da shi, ranka ya daɗe, har kissar kafiran inda Allah yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa.
Gwanin ban sha'awa, malam mai ta'annabi. Ɗauki na uku.
Godiya nake, ranka ya daɗe.
Ɗaya za ka riƙa.
Godiya nake, ranka ya daɗe. Ai kuwa na so a ce ka ji wannan kissar ta annabin Allah inda Allah yake ce masa qala fakuz arba'atan min at-tayr.
Babban malami kenan. Sai na kai ka har ƙarshe, sai na sa ka yi shiru. Ɗauki na huɗu.
She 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 she. Godiya nake, ranka ya daɗe. Ai kuwa ranka ya daɗe, ai na san kayi zurfi a tarihin nan na Ashabul Kahfi tun da muka fara fassara ta. Ina ga muna ina ne ma? Ina ga muna wajen wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaib.
Lallai babban malami. Na gode da ka.
Idan baka manta ba sarki, ai na so na baka ayan nan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake misalta sama da ƙasa, inda yake cewa allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna.
Babban malami kenan. Wato har da na bakwai. Ɗauki, zan ga yadda za a yi da na takwas. Domin kalma ce mai nauyi wajen faɗa. Ko tura warasatul anbiya. Ɗauki na 12 sai mu ga ya za a yi.
Wannan sura mai sauraro guda huɗu ne. Ta farko ita ce harafi na 16, ta biyu ita ce harafi na 21, ta uku ita ce harafi na 28, ta ƙarshe ita ce harafi na 43. Idan muka tara 16, 21, 28 da kuma 43, za su bayar da 108. Wanda muka faɗa muku tun farko masu sauraron mu cewa ita ce sura ta 108 a jerin surorin Alƙur'ani.
Ta yadda ake ta jujjuya goma a cikin Suratul Kausar.
Gaskiya ne, abin burgewa. To bari mu je ga Malama Khadija mu ji irin tsarabar da ta mana da ita.
Lissafin daren Lailatul Qadar a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa mu nemi daren Lailatul Qadar a kwanakin mara na goman ƙarshe na Ramadan. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya taɓa tattaunawa da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu game da daren Lailatul Qadar. A taƙaice, Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ambaci abubuwa biyu masu alaƙa da lissafi a cikin Alƙur'ani. Ɗaya daga cikinsu shine yadda lamba bakwai ke yawan bayyana a wurare da dama. Sai ya nuna mana cewa waɗannan alamu suna nuni da cewa daren Lailatul Qadar yana kasancewa ne a daren 27 na watan Ramadan. Wato daren bakwai daga cikin ƙarshe na wannan wata mai alfarma. Amma abin da ya fi jan hankalinmu a wannan tattaunawar shine wani ƙarin bayani da Ibn Abbas radiyallahu anhu ya kawo wanda yake da matuƙar ban mamaki. A cikin Suratul Qadar an ambaci kalmar Lailatul Qadar har sau uku. Idan muka duba wannan jumla tana da harfa tara. To idan muka ninka ta sau uku za mu samu harfa 27. Wannan lissafin ne ya ƙarfafa ra'ayin Ibn Abbas radiyallahu anhu cewa daren Lailatul Qadar na yawan faruwa ne a daren 27 na watan Ramadan.
Daga farkon labarin, wato aya ta 9 zuwa ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا, inda Allah yake cewa sun zauna a cikin kogonsu shekaru 300 sai suka ƙara tara.
نبئت أن رسول الله
Kinga, dan Allah dan
رسول الله معلوم.
ماذا؟ والعفو عند رسول الله. لام نون والعفو عند رسول الله معلوم لام دال.
Kinga.
لام دال لام. نبئت أن رسول الله.
Fauziya. Kinga ke.
معلوم إنه
مخافة
ميم ميم.
صل على محمد وعلى آله وصحبه.
Babu.
أردت أعرف عن
على رسول الله أمر.
أعوذ لنفسي ثم أمي ووالدي إلي ومن
فأبكي لنفسي رحمة من جفائها ويبكي من الجبال بعدي على بعدي.
ضياؤك مثل القمر قد يتبلد ومن بين الرجال بهذا تموز.
جمال رسول الله حي فكره عليه صلاة الله ما دار العاشق.
ماذا؟ قاف.
فنبكي من
لا لا. نعم. مع السلامة، مع السلامة، شكرا. نعم نعم نعم، شكرا.
فرأيت الماء قبول الماء قبول وتغير ورفع أي.
على أنني مالي ونفسي بكم على تزوري بالرزاق وصيتكم.
ميم.
Sai da wata hawa da kawo da ita ke da ita ma'arin tashi.
يا لدى بين إبائي في صلاة الله ثم سلامه.
J Sharif on the beat.
Ma'ahad Abdallah take yin murnar kandi 2025 muke yin bankwana gun 'yan uwa.
Ku yi bore, ku faɗa musu kandi a yau muka shirya ba ware. Ma'ahad Abdallah a dole muke daɗa godewa. A kwana a tashi shekara 6 ba wasa ne ba, ko ruwa ko iska ba su taɓa samun musare ba. Gashi yau mun yi kandi, wannan nasara muka yo babba a cikin al'umma, mun zamo madubin dubawa. Ma'ahad Abdallah take yin murnar kandi 2025, muke yin bankwana gun yan uwa. Mun fito fes fes muna tafiya bisa tsari ne, murmushin mu da murna muke ta tayi baka har kunne. Ni abin da nake so ku gane min yo kandi ne, shekara kwana ce, a kwana a tashi da kirgawa. In gari zai waye akwai asalatu wajen asuba. Ɗalibai 'yan kandi da farko inda yi ban fata ba. Ko aron kunnen ku ina da nasiha zan ci gaba. Duka wanda ya ɗauka ina da yaƙinin dacewa. Ma'ahad Abdallah take yin murnar kandi 2025, muke yin bankwana gun yan uwa. Da akwai bambanci ga mai ilimi ko ba haka ba, kan batun tarbiyya a je ƙarya kar ku ta zuba. Gargaɗin tafilili ya zam ilimi kuka sa a gaba, har higher institution ku je gaba ku iyo ɗorawa. Ilimi sutura ne, ko a kasuwa ba a saida ta, ba a yin gadonsa, ko mai matsayi ko mai gata. Wanda ya zama wane, ai wallahi sai da ya fafata. Ko mu je makaranta, rayuwar mu za ta yi haskawa.
Abu Ma'ad farkon ladabi, shugaban makaranta, ya ranka daɗe bisa hutawa. Jinjina a gare ku, ya Rabbi ya ninka fahimtar ku. Kun samu adala lokacin muna bisa tsarin ku. Nan za mu takaita, sai an jima alabar ku. Rabbi salli wa sallim li rasulina gwarzo nawa. Rabbi salli wa sallim li rasulina gwarzo nawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Duka yabo da godiya su tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana da farin ciki da murna da kuma jin daɗi wajen kammala ƙaramar sakandare da kuma wanda suka kammala babbar sakandare. Muna gode Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa wannan ni'ima da ya mana. Duka yabo da godiya su tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, shugaba jagaba, wanda kowa yake alfahari da shi kuma ake faɗa a ranar da kowa yake buƙata. Mai girma darakta da su girma shugabanni daga sassa daban-daban, manyan baƙi, babban baƙo na musamman, mai girma Comrade Auwalu Hussein Ayagi, shugaba na makarantun sa kai na jihar Kano. Dole mu gode masa bisa tsayuwarsa da jajircewarsa. Haka nan sauran hukumomi wanda suka zo daga hukuma ta ƙasa, ma'ana ɓangaren zana jarabawa, su ne NBAIS, kamar yadda aka sani, National Board for Arabic and Islamic Studies. Su ma muna musu maraba da zuwa wannan taro mai albarka. Sannan da sauran sassa daga ɓangarori na ilimi, su ma muna musu maraba. Iyaye, maƙota da sauran baƙi wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ambaci sunayensu ba. Sannan muna ƙara miƙa jinjina ga mai girma Excellency Dr. Ahmad Ado Gidan Dabino. Muna ƙara jinjina bisa lokacinsu da suka ba mu suka halarci wannan waje. Mai girma Alhaji Balarabe Yaro, muna godiya bisa lokaci da aka ba mu. Mai girma Alhaji Shehu Umar, muna godiya bisa lokaci da aka ba mu. Masu girma malamai na wannan makaranta da sauran ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A alal haƙiƙa, a duk wanda yake a wannan waje, na san zai yi murna, zai yi farin ciki, domin lokaci ne na murna kuma lokaci ne na farin ciki. Babban dalilin da ya sa muka ƙirƙiri wannan taruka don mu kakkaɓe irin ɗabi'ar da ɗalibai suke yi lokacin da aka ce an kammala babban sakandare. Za ka ga ɗalibai suna ɓata kayan makarantarsu, kama daga maka, biro, yagawa, wanda wannan ba tarbiyya ba ce ta mai ilimi. Sannan da irin abubuwan da ake yi wa al'ummar gari, wannan ya sa muka faɗaɗa tunaninmu. Muna jinjina ga malamai na wannan makaranta, ba dare ba rana, wajen sadaukantar da lokaci da tsara waɗannan abubuwa masu mahimmanci wanda suke daidai da abin da ya shafi manhaja Ta ilimi, wanda a ko'ina an san cewa murna da biki abu ne mai daɗi. Sannan bugu da ƙari, ina ƙara taya ɗalibai da malamai da iyaye. Wannan makaranta, kamar yadda muka sani, a yau ta cika shekara 20 da kafuwa, sashin ƙaramar sakandare zuwa babbar sakandare, wanda yau shekara 20 kenan da kafuwar wannan makaranta mai tarin albarka, wanda a cikin wannan makaranta tun daga da aka fara yaye ɗalibai kawo yanzu, aƙalla muna da ɗalibai wanda suka kammala babbar sakandare kimanin ɗalibi 1350 daga lokacin da aka kafa wannan makaranta, ma'ana 2011, lokacin da muka fara yaye ɗalibai, wanda a lokacin ba mu kai yawan da za a ba mu santar da za mu fara zana jarabawa ba. Hakan nan muna ji muna gani muka yi ban kwana da ɗalibanmu, inda aka kai su maƙotanmu Sheikh Ɗan Almajiri, suka je suka ɗauki jarabawarsu a nan. Muna alfahari da su ko muna ƙara jinjina a gare su. Bugu da ƙari, na san duk wanda yake a nan wajen ya yi murna. To lallai ni ma ina murna da zuwan ku da halartar ku. Muna fatan Ubangiji Subhanahu Wata'ala, kamar yadda kowa ya yi nishaɗi ya taho yana murna yana farin ciki, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A wannan kenan. A tarihin wannan makaranta, kamar yadda aka sani, an gina ta, an kafa ta ne a 2005. Wannan 2005 akwai ɓangarori da wannan makaranta ta yi fice a kansa, wanda shine bayar da ingantaccen ilimi na Alƙur'ani da koyar da kyawawan tarbiyya da kuma sauran ilimai na zamani. Nan haɗi da ilimin zamani da na addini da samar da masu kishin al'umma da kuma tsoron Allah. Shi ne abin da wannan makaranta ta fice a kansa kuma take tafiya a kansa. Dangane da nasarori da wannan makaranta ta samu a cikin wannan shekara 20 da muke iya gani, aƙalla mun samu nasara. Wannan makaranta ta mallaki fili wanda ya kai kimanin fuloti, wanda aka shiga aka fita, inda ƙaramar hukuma ta Dala lokacin marigayi Madaki, Allah ya masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama, wanda shine ya jagoranci gina wannan ɓangare na ƙaramar sakandare, wanda muna jinjina a gare su da shi da sauran ma'aikatansa. Shi kuma muna masa addu'a ta musamman, Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya jaddada rahama a gare shi. Allah alkhairin da ya yi, Allah Ubangiji ya sa ya fi shi a cikin al'umma. Bayan nan, a yau muna ƙara ganin cewa sannan ɓangaren babban sakandare, wanda hamshakin ɗan kasuwan nan kuma mai kishin addinin Allah shine Alhaji Mustapha Amasko, wanda ya samar da wannan ɓangare na babban sakandare, sannan kuma haɗi da masallaci a jikinta, wanda gashi a yau ana ta amfana da wannan alkhairi shi ma da ya dasa. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wataala shi ma Allah ya kai masa lada. Bayan haka, sako ga ɗalibai. Abin da nake so ce, jakadu na wannan makaranta da kuma jakadun al'umma, a duk inda za ku shiga, ku sani cewa wannan makaranta ta yi ƙoƙari wajen yadda za ta yi ta ƙare ku daga ɓangaren faɗawa cikin ya shafi sauran gurɓatar tarbiyya. Ku kare mutuncinku da martabar malamanku da iyayenku da kuma mutuncin kanku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan gabar nake miƙa saƙon ta'aziyya ga dukkanin ɗalibai da iyaye ɗalibai, wanda cikin wannan shekara 20 da akwai ɗaliban da an taho da su, Allah ya karɓi rayuwarsu. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jaddada rahama gare su. Akwai Aminu Abubakar da a shekarar 2003 Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai Muhammad Muhammad, wanda yana ɗaya daga cikin ɗaliban nan waɗanda suke wannan murnar, saura sati ɗaya a fara jarabawa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala Allah ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Saifullahi, wanda aka fi sani da Jinin Kuɗi, a shekara ta 2012 wanda shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jaddada rahama a gare shi. Akwai Khadija Ɗahiru, wanda ita ma Allah ya karɓi rayuwarta a shekara ta 2017. Akwai ƙanwarta Musa Ɗahiru, ita ma Allah ya karɓi rayuwarta duk dai a cikin shekara 'yan 2010. Sannan akwai Haruna Abdulmumin, wanda shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, yana ɗaya daga cikin ɗalibai na 'yan shekara 2019.
A inda na fahimce ta, tana cikin makarantu waɗanda suka tsaya tsayin daka da su tabbatar da ilimin Alkur'ani da na addinin Musulunci. Yawancin makarantunmu wayanda muka sani na Arabiya ne a jihar Kano, yawancinsu sun kalli yanayin zamaninsu, sun dage akan yadda al'umma suka karkata na barin tarbiyya ta ɗalibai akan gwadaban addini. Kowace makaranta in ta ga ta rasa ɗalibai ko ta rasa goyon bayan iyayen yara a area, sai su gano bara su kafa ilimin boko, mai yiwuwa yara za su zo. Su kuma iyaye da ike yawancinsu a baki suke maganar Musulunci, ba sa tunanin bayansu, sai su gwammace makarantar da ake koyar da boko zalla, a nan take da muhimmanci. Wannan bara na faɗa nan shine babban kuskuren da muka samu kanmu. Kuma gwamnati suka samu dama, gwamnatoci da suka wuce, musamman gwamnati da ta wuce, ta mara baya akan irin wayannan abubuwa, sai zama irin makarantun mu irin wayannan na addini suna cin baya, suna cin baya har izuwa halin da muke ciki yanzu. Amma ita wannan makaranta ta tsaya a tsaye ba dan wai ta hada da bokon ya zama illa ba, ba illa ba, amma abin da ake buƙata a gurɓacewar zamani irin na yanzu da lalacewar ɗalibai a yara da muke gani a yanzu, da lalacewar shugabanci a yanzu da muke gani, da rashin imani da rashin amana irin na shugabanni na yanzu, ya faru ne saboda rashin tarbiyyar addini da makarantar Islamiyya da Alƙur'ani. Ko ka yadda ko kar ka yadda, abin da muke gani a ciki rashin tarbiyya ne irin na makarantun addini da aka watsar da su, iyaye ba su damu da su ba. Uba ya fi hanzari ya kai ɗansa makarantar boko, ya fi hanzari ya biya kuɗin makarantar boko, ya fi hanzari ya ga cewa ba a bi shi bashin makarantar boko ba. Amma makarantun Arabiya irin waɗannan, mutum sai ya loda wa kansa, idan aka matsa ma sai cire shi koma da shi wani waje. Idan kuma ma ya kai ga matsayin gama makaranta, ba shi da kuɗin da zai biya mai jarabawa, ba abin da ya dame shi ko ya ƙarasa ko kai ya ƙarasa. Isa yawancin yaran da muka gani suna daba, yawancin yaran da suke kwatan waya, wallahi yawancinsu wanda suka kasa kammala makarantar sakandare ne. Amma cikin ikon Allah, wannan ƙungiya ta masu makarantu irin wannan, daga zuwa suka mai da hankali, wannan gwamnati da ta zo, muka dage cewa gwamnatin baya ta hana yaran mu yin jarabawa, ma'ana tallafin da take ba su su yi jarabawa saboda masu ƙaramin ƙarfi, gwamnati ta janye. Amma wannan gwamnati ta zo, wannan ƙungiya ta mu ta masu makarantu irin wannan, muka dage har gwamnati ta saurare mu, har ta biya mana buƙata. Bana kowace makaranta, da wanda suke yin boko din da wanda suke yin Arabiya, mun yi nasara, gwamnatin jihar Kano ta biya wa ɗalibai sun yi jarabawa Arabiya kuma sun yi jarabawa boko, wanda wannan ba ƙaramin mu yaba wa mai girma gwamna ba ne. Kuma ci gaban da muka samu da larurar da muka hango 'yan Arabiya sun doso, da matsalar da muka hango iyayen yara in ba su gane ba, lokacin da aka fito da ilimi bai ɗaya, ba a haɗa da makarantun addini ba. Maganar ilimi bai ɗaya a shekara 6 a firamare, Shekara 3 a ƙaramar sakandire ba a haɗa da makarantun Arabiya ko Islamiyya ba, a saurare su a wannan tsarin. Amma ba kowa ne yake fahimtar wannan ba, sai mu da muke ciki mu muka gano wannan. Ba ka gani gwamnati ta ce ta buɗe wannan ƙaramar sakandare ta Arabiya, sai dai ƙaramar sakandare ta boko. Yaran da za su kammala Islamiyya, su gama firamaren Islamiyya, ba su da gurbi a makarantar junior secondary school idan ba dan alhakin waɗannan irin makarantu namu da sa kai. Amma cikin ikon Allah a yanzu, duk da ba kakakin gwamnatin Kano ba ne, ina magana ne a matsayina na shugaban masu makarantu, saboda da ni ake ciki, da ni ake yi. Yanzu gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari ta kafa wani kwamiti ya gyara ya za a yi a ga 'yan makarantun Islamiyya su ma suna da makarantar junior ta Arabic a jihar Kano, kuma ba tare da an saurari hukumar ilimi ta bai ɗaya ta ƙasa ba. A'a, wannan gwamnatin Kano ita za ta ɗau nauyin malaman, ta ɗau nauyin makarantun, ta ci gaba da tallafa musu domin a ci gaba da yaye yaran da suke da tarbiyya irin ta addini. Wannan ya kamata al'umma su yaba wa gwamnati. Kuma an gama dokan nan, an gama gyara ta, abin da ya rage mata gwamnan jihar Kano ya sa hannu a ware hukumar kula da makarantun Arabiya da na addinin Musulunci kamar yadda ake da hukumar kula da makarantun firamare. Saboda haka muna fata mai girma gwamna ya gaggauta ya taimaka a wannan kafin mu dawo hutun nan mu samu a ci gaba da buɗe wayannan makarantu. Kuma na daɗewa al'umma albishir, a yanzu gwamnati ta ba da umarni idan akwai makarantun Islamiyya su haɗa kansu su gabatar wa da zonal office na ɓangaren su, a shirya musu ƙwarya-ƙwaryar jarabawa a fara makarantun ƙaramar sakandare ta Arabiya a kowane sassa a jihar Kano. Amma wannan makaranta ana murna ita tuni ta ɗau hanya, kuma gashi muna ganin abin da yake faruwa. Saboda haka iyayen yara na wannan makaranta da na wannan area na unguwar Kurna, ku sani Allah ya taimake ku, ba abin da ya rage muku irin ku tallafi wannan makaranta, ku goya mata baya domin ta ci gaba da yaye ɗalibai na gari, su ci gaba da yaye ɗalibai masu martaba, su ci gaba da yaye mana ɗaliban da za su riƙe mana hukumomi, kuma su kamanta tsoron Allah da suka koya a makaranta domin a kyautata rayuwa al'umma. Kuna ji ne yanzu principal yake yaba wa mutane guda biyu da suka gina waɗannan makarantu ɓangare biyu. Yanzu ɗaya ya riga ya riga mu gidan gaskiya, shine Sani ma da Sani ma Mahmud Sani Madakin Gini, tsohon ciyaman na Dala. Yanzu ake faɗa irin damar da ya samu ya gina wa wannan makaranta ƙaramar sakandire, aka yi masa addu'a. Wannan gini da irin waɗanda isu kenan ribarsa ta rayuwar duniya. Gashi yanzu an tuna an ce Allah ya ji kansa, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, ya ce idan bawa ya rasu ba wani abu da yake bari illa ya yi sadakatin jariya, in an addu'a kansa su ne za su biye masa. Ya bar ɗa na gari, ko ya gina wani makaranta, ko ya yi rubutu, ko ya ba da ilimi, ko ma ya gina bishiya wanda wani zai zabo ya kwanta a kawai tsuguna a ƙarƙashinta ya ji daɗi, ko ya gina rijiya wani isha ruwa ɗin, ko ya kawo famfo ko borehole, ko gina hanya, ko waye, duk dai irin wannan aikin alheri da mutum zai dasa, su kaɗai ne abin da in ya mutu za a bashi. Su kaɗai ne idan ɗansa yi ma tarbiyya ta gari, ya kai shi makarantar Arabiya, ya san girman Allah, ya san girman kai kanka uban, ya san yadda zai bauta wa Allah, ya aikata aikin alheri, kana kabarinka Allah zai rubuta maka lada. A duk lokacin da yaro yi wani abu aka ce Allah saka ma da alheri, to sakayya ta koma kabari a lokacin da ba abin da zaka iya yi, ba wani abu da zaka yi sai wannan sakamakon da zai biyo. Ashe in muka bar ƴaƴanmu ba mu kai su irin waɗannan makarantun ba, to za mu zo mu nadama a lokacin da nadama ba ta da wani amfani a gare ka. Dole ka tarbiyyanci ɗanka, haƙƙinka ne. Babu dalilin da za a riƙa tunanin wai sai gwamnati ce za ta tarbiyyanci yara. Kowane uba daga gida ya tsaya a kan ɗansa. Duk saboda haka ina fatan alheri ga wannan makaranta.
Ina taya ɗaliban wannan makaranta murna saboda tarbiyyar da kuka samu. Kuma ina roƙon ku ɗalibai, ku zama 'ya'ya na gari, ku zama wakilan makaranta a duk inda ku samu kanku. Kada a same ku da canjin tarbiyyar da makaranta ta yi muku saboda duniya. Mazan ku da matan ku, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da karatu da dama. In kuma Allah ya a gida za a yi muku aure, ku yi amfani da irin wannan ilimin da kuka samu na addinin Musulunci da harshen Larabci da Alkur'ani. Ina tabbatar muku kuka riƙe, za ku iya tarbiyyar 'ya'yanku su samu makaranta tun daga wajen iyayensu, kamar yadda manyan malaman duniya na addini haka suka samu iyayensu mata yawancinsu su suka fara koya musu karatun addini. Ina fatan alkhairi ga wannan makaranta, ina jinjina wa shugabannin wannan makaranta da principal da malamai duka. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da wannan niyya da suke ciki na addini, kuma Allah ya wannan makaranta jagora da jagora, Allah ya taimaka mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba sani ba ko wata za ta zama kwamishiniyar harkokin addini. A manyan baki maza da mata da 'yan uwana ɗalibai, a 'yan jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ji daɗi ƙwarai kasancewa ta a wajen wannan taro. Kuma ana bikin cika shekara 20. To, ina taya ku murna ɗalibai da kuka kammala, da sababbin shugabanni da za su yi shugabancin tafiya ta nan gaba, da kuma sababbin ɗalibai da za a ɗiba. Shawara da zan baku shine ku ci gaba da karatu, ku ci gaba da karatu, ku ci gaba da karatu. Dalilin da yasa nake haka, duniyar nan ta zama idan kana cikin jahilci kai ba komai bane. Ilimi shi yake mai da talaka ya zama mai arziki. Jahilci yana iya mai da mutum ya zama talaka fitik, saboda abubuwa da dama za su zo ana cewa mai ilimi kaza, mai ilimi kaza. Idan ba ka da shi, duk girmanka, iyayenka, komai cancanta, in baka kai wannan matsayin ba, ba za a baka ba. Don haka ku yi karatu kuma ku haɗa da sana'o'i, wato entrepreneur, saboda kar kuma ku yi karatu a matsayin cewa wai za ku yi aikin gwamnati. A'a, ku san ilimin, ku yi shi, ku kuma koyi sana'a da za ku dogara da kanku. Amfanin ilimin shine idan abu ya zo na harkar za a rubuta, za a karanta, ko za a faɗa da Larabci, ko za a faɗa da Ingilishi, ko kuma duk harshen da ka koya, to ba sai ka samu tafinta ba, ba sai asirinka ya toni ka kai wani ya gani ba. An ce wani zai saki matarsa bai iya rubutawa ba, sai da ya kira wani, "Rubuta mata saki kaza." To ai tonon asiri ya kai tonon asiri. Inda ya iya, ai ba sai ya kira ba, ko da da ajami ya iya, sai ya rubuta ya ce ga kaza, ga kaza. To jahilci yana iya mai da kai duk girman ka ka zama kankane, duk kuma iya kwalisar ka ko kwalliyar ki ka zama baki iya ba. Dan sai an zo zancen ilimi za ki ga ashe kazama ce ke, baki iya komai ba, dan ilimin shine adonki. Ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ci gaba da taimakon mu, Allah ya yaye mana jahilci, matsalolin da muke fama na ƙasar nan Allah ya yaye mana. Ku matasa ku ne abin tausayi. Mu tamu ta tafi shekara 61, ai an gangara. Ku ba ku yi aure ba, ba ku san matsalar rayuwa ba, ƴan kaɗan kuka fara sani. To muna fatan Allah ya yaye mana kuma ya ba mu kwanciyar hankali, ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shiga har sai na ƙara ba, ke ne ƙawata ga guri nan zaune.
Wa, ni, ai ban ga wurin zama ba a wannan gurin gida. Kuma ni ban ga abin kai ba gida ba, wai an ba wa makaɗi kare. Dan Allah, Alawiya, muna murnar kin yi aure kin sami gidan hutu. Ashe gidan bautar ne. Sai da girki ɗai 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 har sau uku a rana. Kuma ga shara ga wanke wanke. Kuma na ji labarin ce ma wai har wanki kike yi masa. Ba ma iya wanki ba, har da su guga. Gaskiya Alawiya kin bani mamaki. Kuma yin wannan a cikin ƙawayen wallahi abun kunya ne.
Shema'u, na san ni da ke namba 5 da namba 6 kike. Duk abin da zai lalata min rayuwa ba za ki so shi ba. Kuma na san ba za ki taɓa bani muguwar shawara ba. Amma to yanzu ƙawata, meye shawara?
Ai shawara kawai zan baki.
Lazi in dai ba haka kike wa Nura ba zai taɓa sauyawa ba. Don Nura ba shi da kirki, ke ma kina faɗa. Amma har yanzu ke saboda soyayya ke ga Laila Majnun, to wallahi sai kin tashi tsaye.
Haka za a yi wa ƙawata, kin ga kuwa baya so ya ga ɓacin raina. Daga ya ga raina ya ɓaci, shi kenan hankalin shi zai bai tashi har sai ya ga na yi dariya. Allah Ubangiji ya shigo da shi lafiya, ai yana waje babu inda ya je. Wallahi sai ya ga abin mamaki a cikin gidan nan.
Ce yau manyan baƙi muke a gidan nan. Su Shema'u ne? Alawiya, ai ba ki gaya min za ta zo ba.
Ai Shema'u kawai ka gani. Ka wani shigo wa mutane cikin gida ko sallama babu. Ba na ce ka daina shigo min cikin gidana a haka ba?
To, yau kuma har da magana da faɗa akan sallama, dan ke kika ce min in ga shigowa da rawa da waƙa. To, me kuma zafi?
Oh, kai ni fa dakata, na gaji da wannan rayuwar. A ce kullum babu canji, ba komai, kullum ina zaune a gida, babu wani ci gaba. Duk na bi na zo me sai ka ce wata baiwa, gaskiya ni dai na gaji.
Alawiya, kanki ɗaya kuwa? Ni kike gaya wannan kalaman? Ni Nura kike gaya wannan kalaman?
Kalau nake ras, magana ce ta fito, ya kamata a yi ta. A ce wannan rayuwa babu ci gaba, babu harka alwanu, gaskiya ni dai kawai ka sauwaƙe mini.
Alawiya, kin san ko me yake damun ki? A ina, kin san me yake furtawa ko?
Ƙyale ta Shema'u, ƙyale ta Shema'u, tun da haka ta zaɓa wa kanta. Babu komai. Je ki gidan naku tun da haka ta zaɓa wa kanki.
Ai dai Nura, ba za a yi haka ba. Ka san an ce in dai rai ya ɓaci, ba a saurin yanke hukunci. Amma dai
Ai ba gani dai ba harkan malamai ba ce wannan. Bai kamata ba wallahi kai. Bai kamata a sa shi a wannan shirin ba.
Waya ta ka sa min number ka. Da halin da ake
Ba zai iya ba, ba harkar shi ba ce. Ai ba harkan manya ba ce wannan.
Gidan ne? Kin ga wannan yaran? Kin ga wannan yaran?
To, na rasa da wani ɓangaren zan fara. Ɓangaren amarya ko kuwa na uwar gida? Kai, na kai tsaye ɓangaren uwar gida.
Haka ma yaron nan zai yi.
Salamu alaikum, uwar gida, yaran gida, tashin ɗan nike rawa.
Ba shi da tsayi, ai ba za a gani ba.
Aminci ya tabbata a gare ki ya farin ciki na. Ki sani duk inda na shiga ba ni da wani buri da ya wuce na zo na ɗan yi tozali domin ke ta daban ce a cikin.
Wai sai suna ina?
Haba mai gida, wai yana kana wani ɗan gani. Ko kanka tsaye ko wacce kake tare da ita ne tun zamanin saurayi da budurwa.
Ha ha ha. Shi yasa nake yin ɗan waken zagaye nake biyowa ta gurin ki. Ta haka ne ma na gwangwaje ki da Mirinda da ruwa, gashi ki sha ki tada komaɗa ke kaɗai.
Ba adalci. Zai ba wa ɗaya. Ai guda biyu ce leda.
Ai yiri yiri yiri. Allah na dawo in ji kishiyar mai yaji. Duka wannan ne kaɗai? A lallai ina mata capacity. Babu ranar da ba za a kawo min kayan masarufi. A lallai ni inda aka ce kishiya take in dai za ka ci gaba da hukunta da ita kuma wacce ake so da wannan.
Dan Allah ki daina mun maganar wacce kaza ba. Ina ganin ko ta taɓa na yi. Ni fa da zan samu dama da sakin ta zan yi. Ta yadda kika san ina tare da ƙaya haka nake.
Haba, Allah ni na yi mamaki yadda aka kawo wannan mutum. Dube ka, ɗan gayu da kai ɗan birni amma ka ƙare a wacce ta nono. Mutum yana tafiya sai ka ce ban surufin ban san. Ni wallahi ban ga abin kaiwa gida ba, wai an baiwa makaɗi kare. Ko me kake nema a waje?
Asiri ne, wallahi asiri aka mun. Ke kina ganin wannan ba haka aka bari ba. Ke ni fa daga lokacin da na fara haɗa ido da na ji kaina yana wani wani ƙirjina yana zullo. Yo Allah na. Ban san kwanciyar hankali ba sai da aka ɗaura aure. Amma ai yanzu asirin ya sauka tun daga shi na zo gurin uwar gida.
Na miki alƙawari duk lokacin da sai na sake ta, na miki alƙawari.
A kar ka sake ta yanzu, ai sai ka sa a zage ni. Ka bari sai nan gaba kaɗan idan muka gama guma mata bakin ciki, da kanta za ta kama hanya ta bar. Yanzu ma ki je ku gaisa.
Gaskiya ban so na je wurin ta ba. Kai, amma tunda uwar gida ce ta yi magana, bara in tafi.
Yana zuwa wata amarya zai kare uwar gidan baya in ba sa'a ba.
Yawwa, na huta da wannan alaƙaƙa. Bara in je gurin amarya ita ma a sa dan karkata hula.
Sai mana. Munafikin mai gida ne fa.
Yawwa, na karkata hula, dama an fesa min turare a can. Na cire malum gida. Salamu alaikum.
Masoyina, wai ina ka shiga, muryar ka raina na ta buga, ko ta ina na waiwaiga, na ta yi min gizo tantabara. Ni ce amaryar ka mai gida, na riƙe alƙawari. Barka da dawowa, rana mai yaye tauraro mai haskawa, barka da dawowa.
Amarya ba ke laifi ko kin mangare uwar gida.
In ya ji wani wanda ya goya mata ko ta ɓangare uwar gida. Ya zo munafikin mai gida.
Wa ya taɓa ki ne amarya? Wa ya taɓa ki ne? Cewa ya taɓa ki ne amarya?
Ai sai yayi.
Ban so kina fushi.
Wani kaka ta hula yake.
A gaban amarya.
Daɗi duniya amarya, kuma sha tambaya amarya, da kin iya.
Kai, amarya, ba ni da wani buri da ya wuce na zo da jikina waƙa mai daɗi da muryar nan taki tamkar sanyin nan da yake kwararowa lokacin asuba. Ga ki da fararen haƙora ka tamkar walƙiya. Ke na gaya miki amarya, saboda iya wannan kwalliyar taki ne na biya wani katafaren kantin kayan masarufi. Na taho miki da kayan ado da ƙawa. Da haka ne wa na taho miki da dambun nama da rufaida. Gashi ki sha ke kaɗai, ba na so ko ƙanshi wancan kujakar ta ji.
Da. Ya ma fi ciwo wancan mutunci.
Ah, lallai ina buga capacity. Mai gida, amma wannan dambun naman da gani ɗan Agadasawa ne.
Gaskiya ne, daga ɗan Agadasawa ne, amma kin san me? Ban taɓa kawo wata mace dambun nama ba. Ɗan dumbuji ni ma ɗan danka.
Ai mai gida, idan sabuwar shinkafa ta bayyana, tsohuwar shinkafa sai ta ji nauyi. Kuma wanda ya shaƙi turaren wuta, ina ruwan shi da hayaƙin kasko? Ai mai gida, nake faɗa maka, idan za ka roƙi aljanna, ka roƙi Firdaus, domin ko ƙamshi ko maiƙo ba za ka gani ba. Ni fa mai gida, abin da ya bani mamaki yadda aka yi ka auro waccan matar, domin fa ba sarar ka bace. Kana ganin ta kullum sai ƙarewa take kamar kuɗin guzuri.
Kaddara mana, kaddara. Ke kina ganin wannan?
Ita ya ce asiri ta
Abokin mai gidanmu ce, kin ga ko mutum ba zai ƙi ansa ba a kore shi daga gurin aiki. Shi yasa aka lankaya min ita. Ke wannan fa ta fi shekara da shekaru ko mashishini ba ta da shi.
Wala Abdullahi ko ya bikin namiji.
Kuma lokacin da nake zuwa da ce, sai da na ce mata, kin ga baiwa Allah, gaskiya fa ni taimaka miki zai. Ta ce ta ji ta gani ta yadda.
Ah, ka ce shi yasa muke guma mata bakin ciki, amma ko yaji ta ƙi ta yi. Amma gashi nan ta yi wuƙi-wuƙi kamar yaro yana kashin haƙori.
Ni dai yanzu zan fito ta 'yar unguwa. Ba na so ki fara labari kina wannan waƙar taki ta bace kuma a zo a samu matsala. Don haka yadda muka toya wainan mu mu cinye ta a nan, ni dai zan fita. Kuma ta sake ko kallon banza ta miki, kira ni ki gaya mun, kin ga fita za ta.
Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, subhanallahi. Hello, Hajiya Aya, kina ina ne? Maza maza ki zo, ina faɗa miki jikin Alhaji ya motsa.
Salamu alaikum. Hajiya Zaituna, me yake faruwa ne?
Shiga ki duba ki gani, tun ɗazu sai wani irin nishi yake, wani abu yana ta fita daga bakinsa.
To, wannan ai ya cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya riga mu gidan gaskiya.
Ya cika.
Alhaji ya cika.
Ina zan sa kaina? Na shiga uku, bango ya faɗo gashi ba shi da ƴaƴan da za su gaje shi.
Bari 'yar uwa. Bari, wannan mutuwa mu da ke aka yi wa ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu to ya kike gani za a yi, Hajiya Aya?
To, sai dai bari 'yar uwa, alhamdulillah. Kin ga yanzu dukkan wasu mahimman takardu na gida da na filaye ki tattara ki kawo su tun kafin mutane ma su zo.
Kai, kin ga kuwa ina faɗa miki daman tun jiya na ɗauki ATM nasa, duk wani abu na kasuwarsa da littattafansa da takaddunsa, abubuwa muhimmai nake faɗa miki, na ɓoye su.
Yawwa 'yar uwa, gaskiya ne, kina da kawo idea fa.
Kuma babu wanda ya san PIN ɗinsa in ba ni ba, nake faɗa miki.
Wannan haka yake.
Ba wanda ya yarda da shi sai ni.
Yawwa, alhamdulillah. To kin ga yanzu ba wani ragowar wasu abubuwa, kawai a haɗo takardun nan a kawo su. Kin ga yanzu shikenan, ba wani damuwa.
Kai Hajiya Aya, Hajiya Aya, ai ke daman wutar ki daban take ko a lahira, domin kin fi kowa iya shege.
Ke ai kin ga ko lokacin da na shiga bai ƙarasa ba, ni na ƙarasa shi.
Gaskiya yanzu alhamdulillah, na gode Allah da wannan canjin da Allah ya mun. Kin ga yanzu hankali na kwance, ba wani abu da zai sake ɓata hankali a gidana.
To dama in ban da abinka mai gida, an ce idan za ka yi aure ka nemi gidan daraja da mutunci. Amma kullum duk ƙoƙarin da kake yi ba a gani. Da idan ka bi wata hanya, hatta ake ku dube shi duk ya lalace ya zuƙe. Amma yanzu ga shi tabarkalla duk ka ci ko ka yi ƙiba.
Ai ni zan gaya miki na yi canjin alkhairi. Kai, taliya ke taliya ba ta shinkafa. Ban san ashe shinkafa, ban san tana da auki ba sai da na zauna da ke. Taliya ba ta sati ta ƙare, mai da magi ba sa kamar ana kashe gobara saboda saurin ƙarewa. Amma ko yanzu alhamdulillah, mai kwalba ɗaya sai kwana 10 bai ƙare ba.
Dama mai gida ai albarkar hannu ce.
Oh, ni Alawiya, yau kimanin shekara guda, amma wancan bawan Allah ko ta kaina bai ba. To an faɗa mai saki ɗaya saki ne na ba a kome. To kuma dai me zan gano wa ido na? Na ga uwa ba gidana ba. An masa fenti. Kai wallahi duk abin da zai faru yau sai dai ya faru. Sai na je gidan nan, na je na gane wa ido na. Salamu alaikum.
Ah, kamar sallama nake ji a tsakar gida. Ba mu je mu duba dai.
Sallama kuma, akwai wanda ya kira ka ne ya ce ma zai zo? Amma dai mu je mu duba mu gani ko waye.
Shikenan. Ah, Shema'u baƙuwa kika yi? Sai dai ban gane ta ba, na rasa gane ta. Amma dai bari in bar ku ku gaisa.
Na shiga uku mai gida, kar ka tafi ka bar ni, ka taimake ni, ni tsoron ta ma nake ji. Ni ban ma taɓa ganin wannan fuskar ba, dube ta duk ta je me. Ka taimake ni mai gida, kar ka tafi, wayyo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shema'u, me zan gani haka? Daman ke ce matar da ya aura, daman dan ashe duk shawarar da kika bani ashe daman shawarar banza ce, kin ɗora ni akan keken ɓera, sai gashi yanzu ke kin shigo gidan. To wallahi in dai ƙawa haka ce kalar ki, wallahi to basi ba.
Ke? Ni sa ki ce? Dube ni sama da ƙasa. Ko na yi kama da sa'ar wasan ki? To wallahi ki maza maza ki gaggawa fita daga cikin gidana. In ba haka ba miki ɗan iskan duka.
Dan Allah dan Annabi Shema'u ki taimaka min. Ke ni wallahi in dai zan dawo gidan Nura da zama. Ke ni wallahi na yadda har aiki zan dinga yi miki. Ni dai burina kawai in dawo cikin gidan shi da zama.
A Sai in suka san da wannan, ashe kin ɗauke shi da daraja, amma da ba wanda yake wulakantawa sama da shi. Ci da sha yana baki, amma duk ba kya gani. Amma kuma na gaya miki, ki tattara ina ki ina ki ki bar min gida.
Ke dai bari Shema'u, a wannan zamanin a samu miji kamar Nura, ai wallahi ko kana.
Wannan gwamnati ta albarka hakika.
Ba za a ji ba.
Wannan gwamnati ta samar da abubuwa a wannan makaranta wanda za ta kawo ci gaba, kuma alfaharinmu ne, wanda kuma daga cikin abin da muka gudanar, hakika mun samar da kayan aiki ga likitoci domin kula da lafiya ta ɗalibai. Hakika wannan ta mai albarka ta samu ƙwararrun jami'an tsaftar mata cikin yau domin kula da lafiyar ɗalibai shi ma a domin hakika duk inda juji yake a samu yawan rashin lafiya, to muna ƙoƙari wajen tsaftace wannan wajaje insha Allah. Hakika wannan samun mai albarka ta sabunta tutar makaranta, makaranta ta ƙayata, ta ƙara haske, domin wannan tuta ta makaranta tana ƙayata makaranta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na fi ya sanya da yawa nake muku fatan alheri da sabon mulki domin kula.
Da Allah wai ku gaji ba?
Domin hakika
Da na gaji.
yake ba wa
To wa zai karye wannan tsayuwa?
ɗora masa wannan Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala.
Ai wallahi Waye zai baki? Habu na da baki.
Har tsawon shekara Muna tafiya da wannan
Ai kan baki sa rai. Kan baki sa rai da kawai da kun ba da dai a Masu wannan ruwa.
Sai ruwa.
Nauyi da ya ɗora mana za mu mika shi zuwa ga wasu jagorori. Allah Ubangiji ya ba su ikon riƙe wannan mulki hannun bibi. Allah Ubangiji ya karfafe su, ya taya su, ya shiga lamuransu.
Muna gode wa Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan lokaci, sannan kuma muna roƙon Allah ya taimaki waɗanda za su amshi wannan mulki a nan gaba.
Tun ɗazu aka dole duk ma
Sabon shugaba domin miƙa jagoranci zuwa gare shi.
Ma'ad Abdallah take yin murnar kandi 2025 muke yin bankwana gun 'yan uwa. Rahama da Rahimi ka dafa min a cikin lamari, na ɗauko aikin da sai ka dafan zanci gari. Ka daɗin ilhama saboda bibi albashari, mai tuka zan tsara ni'imar ka in yo godewa. Rabbi salli wa sallim ala maula sahibu sabari, gatan duka alam da sansa ake babban katari. Ali da zabu ka sada dukan bayi na gari, ka umma abiha hidayatu ummin kyawawa. Ma'ad Abdallah take yin murnar kandi 2025 muke yin bankwana gun yan uwa. Kada ku yi gaggawa a ya jama'a ku yi saurare, kan batun mai waƙar ake da nufi kada ku yi bore. Ku faɗa musu kandi a yau muka shirya baware. Ma'ahad Abdallah a dole muke daɗa godewa. A kwana a tashi shekara 6 ba wasa ne ba, ko ruwa ko iska ba su taɓa samun misali.
Standard E. Fresh.
Wajen abin da yake jawa da kuma ya saba gani a fuskar 'yan mata.
Move to the right in threes. Right turn. Right turn. In threes. Left turn. Move to the left in threes. Left turn. Right turn.
Abdullahi an
Right turn.
Mata biya da wurin fareti. Shi ya fara.
Hey! In open order. Address.
Ki ɗauka abun mata ne za su kanta can mu ya.
One track. Move to the right. And then dress.
To, amma suna jin tsoro.
Sandaran, move to the right and take
Ari, face up.
Za mu haɗa dukkan wani ɗalibi wanda yake karya dokokin makaranta, musamman abin da ya shafi fashi, makara da kuma zuwa da uniform incomplete. Ba za mu lamince a wannan lokacin ba wajen zuwa da uniform incomplete. Sannan za mu ƙoƙarin wajen ɗabbaka yaruka a wannan makaranta. Sannan insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin, za mu yi aiki tukuru wajen samarwa da makaranta ajujuwa na bene a sama. Sakamakon cewa mun duba yadda mun duba mun ga da ɗan uwanmu ɗalibai suke turuwa a cikin masallaci sakamakon rashin cikakkun ajujuwa da wannan makaranta take da buƙata. To insha Allah ta'ala za mu ƙoƙarin samar mata da su. Da kuma abin da ya shafi kwamfuta, ɗakin kwamfuta dai da dai sauransu, wanda za a bi hanyoyi daban-daban wajen sama wannan makaranta waɗannan abubuwan. Sannan insha Allah ta'ala ina fatan za mu wata hoɓɓasa wajen yunƙuri wajen samo da malamai ababen hawa, kamar abin da ya shafi mashina da kuma motoci da kuma motar zuwa excursion, wanda insha Allah ta'ala a wannan lokaci, a wannan tenuwa tamu, ba za a ƙara tafiya excursion a cikin adaidaita sahu ba. Za mu yi ƙoƙarin samarwa da wannan makaranta motoci insha Allah ta'ala. Ba zan tsawaita muku da zance ba, da wannan nake cewa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Hakika Hausawa sun yi gaskiya da suka ce komai ya farko zai yi ƙarshe. Larabawa kuma suka ce likulli bidaya nihaya. A wannan rana mai albarka ina mai farin cikin kasancewa ta a matsayin wacce za ta ci gaba da jagorancin ɗaliban wannan makaranta mai albarka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Zan kasance mai ba da gudunmawa ta 100% wajen ciyar da wannan makaranta gaba da ɗalibai. Yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwa. Ciyar da wannan makaranta da ɗalibai gaba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
'Yan arewa a ciki ba ku ba ne Fulani.
Wallahi ka ƙara kallo na, kama kama da wanda zai ɗauki makami, hannun da ya saba ɗaukar sanda, wai shi ne zai iya ɗaukar AK-47, hannun da yake kora shanu daji, wai shi ne zai iya kora mutane daji. Haɗiya, handa dare handa, wala huɗu da ɗaya, a radun Allah an shushe mu, an sha rayuwar mu, ana shirkushe shi mu. To bari ku ji ya ku ƙabilun Najeriya, ba wai shi mu na shi yin wannan aika-aika. Ba mu kaɗai abun ya shafa ba, har da mu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu. Mu dai mu
Igbo for Nigeria!
Yawa, ku bata wuta.
Igbo for Nigeria! Anyị na Adu Abia, anyị
Amma ba su ne ga wani za a sa wani a gani, a sa wani.
An san mu da kasuwanci a faɗin Kai har da ma Afirka baki ɗaya.
Kusa da baki, sauti.
Muna da son zaman lafiya. Kowane gari ka shiga sai ka ga Igbo. Kuma muna da manyan garuruwa a Najeriya da manya-manyan mutane. Obodo, obodo Enuwa ne, Enuwa Tukure, Ochichi na obodo, obodo Nigeria, obodo Aba, obodo Onitsha, obodo na Wanyata, obodo Ichichi.
Kuce sai na dawo.
Igbo, ẹ káàbọ̀, Yorùbá ní ọmọ Oòduà. Àti Dèlẹ́jẹ̀ wípé Nàìjíríà ní tàwa tí Yorùbá ní. Tọ̀lọ̀ wípé, tọ̀lọ̀ wípé lórílẹ̀-èdè wa. Màmá Ìyábọ̀ wá wá.
Kana tsayawa.
Yawa malam. Ya guri, ƙaran ye ku ta ci gaba da yi.
A sa musu omolo.
Alaikum. Sai ya mera, kan Kacalla Umari, musamman na ande Borno ye, Shehu Ambeji, Kacalla Ambeji, Lawan Bulama Ambeji. Mu ne mutanen Borno, mutanen Shehu, ga kyau, ga gashi, ga ƙunshi.
A wannan ai ba barbanci ba ne, na Laraba ne.
Haya aka yi. Haya aka yi. Tunda suna kusa da
To, shi wane kenan?
Waƙar bare-barin ce ta yi wahalar samu.
A ai ko ba ta da wani wahala.
Ba ku ce in samu muku ba, ni da
Wallahi ni ma da ta.
Kusa da baki.
Sai an gaya ma.
Ana ce ban samu.
Sai an gaya ma duk shekara fa ana sabga.
A'a, kuma wannan gayan za ka ce.
A wallahi ba ma shiga yallaɓai ba ne.
Wannan gayan ma ai za a ce wa.
Da an shiga malam za a samu. Bare-bari kuma. Kana rubuta kaɗe-kaɗen bare-bari.
Muna da ilimi amma mana kiwo, amma abin yana nema ya fi ƙarfin mu.
Ka rubuta kaɗe-kaɗen bare-bari za ta Amma kuma Hausa suke normal.
Kanuri mu ne asalin mutanen Borno, Larabawan Shehu, masu ado da ƙawa, masu fasa gari da ƙamshi, masu girmama baƙo, ba mu da hayaniya, masu son zama lafiya. Kai ko da wancan ibtila'in da ya afku a cikin ƙasar mu, to shigo shigo ba zurfi aka yi.
Gaza, ta ko'ina dukan mu ake, kai ka ce Iran ce ta kama Isra'ila, duka ya yi mana yawa, kai ka ce Iran ce ta yi dama-dama da Isra'ila, duk mun yi wuki-wuki, mun rasa wanda za mu kare, kai ka ce yaro ne yake kashin gwamnati, to kai kuma Igbo, duk kun manta irin badakalar da kuka yi a lokacin Biafra, an ƙarar da dubban mutane duk saboda son zuciyarku. Idan ana maganar cancanta da kamata, ai mu Hausawa mun kulle ƙofa. Hausa rigar suluki, musamman ma Hausar Kano, Hausa rigar jallaba, tuntuɓin kare, mai dala da Goron Dutse, yaro ko da me ka zo an fi ka.
Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ɗaga Najeriya, mu ɗaga ƙasarmu.